Aƙalla matasan Najeriya miliyan 1.200 ne za su kasance a rukunin farko na wanda za su ci gajiyar shirin lamunin ɗalibai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnoni 10 daga arewa maso yamma da arewa ta tsakiya za su halarci taro a ƙasar Amurka don samun zaman lafiya a arewa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da jadawalin jarrabawar ɗaukar aikin 'yan sanda da ƙwararru a fannoni daban-daban a jihar Kaduna. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimako ga Falasɗinawa a Gaza. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Laraba. A yau muna 17 ga watan huɗu na shekarar 2024. Ga labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Gwamnatin tarayya ta nusar da gwamnonin jihohin ƙasar nan 31 yiwuwar samun ambaliyar ruwa tsakanin watannin Afrilu zuwa Nuwambar wannan shekara ta 2024. Ministan albarkatun ruwa da kula da tsaftar, Farfesa Joseph Utsev ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da manema labarai game da taron hasashen ambaliyar ruwa na shekarar 2024. Joseph ya ce tuni gwamnatin tarayya ta aike da wasiƙu ga gwamnonin jihohi da abin ya shafa domin fara ɗaukar matakan kariya game da hasashen samun ibtila'in. Bincike ya nuna cewa akwai ƙananan hukumomi 148 a jihohin Lagos da Kano da Delta da wasu jihohi 28 da ke rukunin wuraren da ambaliyar ka iya munana. Sauran jihohin da rukunin farko sun haɗar da Adamawa da Akwa Ibom da Anambra da Bauchi da Bayelsa da Benue da Borno da Cross Rivers. Sauran su ne Delta, Ebonyi, Edo, Imo, Jigawa da Kaduna da Katsina da Kebbi da Kogi da Kwara da jihar Nasarawa da Neja. Sai kuma jihohin Ogun da Ondo da Osun da Oyo da Plateau da Rivers da Sokoto da Taraba da kuma jihar Yobe. Tuni wasu gwamnatocin jihohin da ke wannan rukunin suka ƙudiri aniyar ɗaukar matakan gaggawa wajen tunkarar wannan ƙalubale. Cikin ganawarsu da manema labarai a yayin taron, sun bayyana matakan da za su ɗauka wanda suka haɗar da rushen wasu gine-gine da ke kan hanyoyin ruwa tare da canzawa mazauna wurin matsugunai. Gwamnatin jihar Nasarawa ta haramta ayyukan ƙungiyoyin banga da ke ƙarƙashin dukkan ƙabilun da ke faɗin jihar nan take. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ne ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro da ya gudana a jihar. Gwamna Sule, wanda ya nuna damuwa game da yadda al'amuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a jihar, ya ce wannan mataki zai taimaka wajen daƙile yawaitar faɗaɗuwar aikin ɓata gari a jihar. Ya ce wannan dakatawar ta shafi dukkan ƙungiyoyin da ke ƙananan hukumomin jihar 13. Gwamnatin jihar ta kuma bayar da wa'adin makonni 2 ga duk 'yan bangar da su gaggauta miƙa kayansu na sarki, wato yunifom da makamansu, ga kwamishinan 'yan sanda a jihar, Shehu Nadada. Wannan dakatarwar da gwamnatin jihar ta yi na ƙarƙashin sashi na 97(1)(a) na kundin dokokin Penal Code da sauran dokoki da suka baiwa gwamnoni ikon ɗaukar wannan matakai. An buƙaci hukumomi a ƙasar nan da su ƙara samar da tsaro a makarantu domin kaucewa ayyukan ɓata gari da suka haɗar da masu garkuwa da mutane. Wannan kiran ya fito daga bakunan rukunin wasu ɗaliban jami'o'i da suka fito daga jihohin Kano da Katsina da Jigawa. Ɗaliban sun bayyana hakan ne a wurin taron tattaunawa batun cika shekaru 10 da sace ɗaliban makarantar mata ta Chibok, wanda hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta shirya. Sun ce rashin samun wadataccen tsaro a makarantu na ƙara sanya razani cikin zukatan iyayen yaran da ke tura 'ya'yansu makarantu.
Wani ɗalibi daga Jami'ar Dutsin-Ma a jihar Katsina, Fajar Harzumi, ya bayyana matakan daina biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane da samar da tsaro a makarantu da kuma ƙara yawan ɗakunan kwanan ɗalibai cikin makarantu a matsayin abin da zai magance wannan matsala ta satar ɗaliban makarantun. Gwamnoni 10 daga Arewa maso yamma da Arewa ta tsakiya za su halarci taro a ƙasar Amurka don samun zaman lafiya a Arewa. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Katsina Ibrahim Muhammad ya fitar ta ce taron, wanda zai duba cibiyar zaman lafiya ta Afirka da ke Amurka ta shirya, zai tattauna matsalolin tsaro a sassan Arewa. Sanarwar ta ƙara da cewa bikin zai gudana ne a ranar 23 zuwa 25 ga Afrilu a Washington DC, wanda zai samu halartar gwamnonin jihohi da jami'an gwamnatin Amurka da abin ya shafa da ma'aikatan majalisa da abokan hulɗar ƙungiyoyi masu zaman kansu. Taron zai mai da hankali kan tattauna abubuwa da ke haifar da rashin tsaro tare da lalubo dabarun magance ƙalubalen tsaron domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaba a Arewa. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa wani kwamiti da zai binciki yadda aka kashe bashin dala miliyan 350 na Bankin Duniya da tsohon gwamna Nasir El-Rufai ya ciyo, da kuma wasu kuɗaɗe da aka kashe da kuma watsi da wasu ayyuka da gwamnatin da ta shuɗe ta fara su tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Najeriya sun rawaito cewa kakakin majalisar Yusuf Liman ne ya ƙaddamar da kwamitin mai mambobi 13 a zaman majalisar a ranar Talata. Kafa kwamitin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kauru Mugu Yusuf ya gabatar na neman majalisar ta binciki dukkan basussukan da gwamnatin El-Rufai ta karɓa. A jawabansu daban-daban, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Jaba Henry Mara da takwaransa na mazaɓar Zangon Kataf Samuel Kambai sun dage cewa 'yan majalisar suna da haƙƙi da tsarin mulki ya ba su na ba da izini kafin gwamna ya ci bashi, amma ya koka da cewa lamarin Kaduna daban yake. Don haka suka buƙaci kwamitin da gayyaci shugabannin majalisa na takwas da na tara tare da wasu 'yan majalisa na yanzu domin zuwa su yi bayanin yadda aka karɓo rancen da kuma kashe su. Kakakin majalisar ya kuma tabbatar wa majalisar cewa za a duba lamarin yadda ya kamata, yana mai cewa za su baiwa kowa 'yanci da faɗar gaskiya. A watan Maris ne gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana cewa ya gaji bashin da ya kai dala miliyan 587 da kuma bashin kwangila 115 daga gwamnatin El-Rufai da ta shuɗe, inda ya koka da yadda bashin yake kawo naƙasu a cikin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke baiwa jihar. Aƙalla matasan Najeriya miliyan 1.200 ne za su kasance a rukunin farko na waɗanda za su ci gajiyar shirin lamunin ɗalibai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Tsarin shiga cikin shirin, wanda shugaba Tinubu ya sanya wa hannu a ranar 3 ga Afrilu na wannan shekara, zai fara daga yanzu zuwa kowane lokaci nan ba da jimawa ba, a cewar manajan babban darakta Mr. Akintunde Sawyerr. Za a ba da tallafin babban shirin na Cardinal da kashi 1% na jimillar kuɗaɗen shiga na shekara-shekara ta ma'aikatar harajin cikin gida ta tarayya FIRS. A cewar shugaban na NELFUND, an tsara komai don fara rajista da aikace-aikacen ɗaliban na manyan makarantu. Dangane da sharuɗan waɗanda za su ci gajiyar shirin, ya ce zai buƙace su bayar da lambobin haɗin gwiwa da hukumar shirya jarabawar share fagen shiga jami'a ta JAMB da lambar shaidar ɗan ƙasa NIN da kuma lambar tantance banki wato BVN da kuma cikakkun bayanan karatunsu da dai sauran bayanai kafin su iya neman lamunin. Ta ɓangaren don jin halin da tattalin arzikin Najeriya ya samu kansa a ciki, ga wannan rahoto.
Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam ta bayyana ƙudurinta na ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin domin samun sauƙin tafiyar da harkokin kasuwanci. Controller Janar na hukumar Adewale Adeniyi, wanda ya jagoranci wata tawaga da suka kai babban darakta na hukumar kwastam a Jamhuriyar Benin, Adizatu Hassan, ziyara. A wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Mai Wada fitar, ta bayyana cewar babban abin da ziyarar ta kunsa shine tattaunawa kan dabarun bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da an aiwatar da waɗansu shawarwari da ƙasashen guda biyu suka tattauna a baya a Kwatano ba tare da wata matsala ba. Ministan kasafin kuɗi.
Da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Wale Edun ya bayyana cewar harajin da gwamnatin tarayya ke bin kamfanoni da ma'aikatu da hukumomi da kuma cibiyoyi ya ƙaru a watan Fabrairu da naira biliyan 835.70. Ƙididdigar ta nuna cewar an samu adadin naira biliyan 681.45.78 cikin ɗari daga naira biliyan 154.25 a ma'aikatu da hukumomi a shekarar 2022. Ministan ya sanar da hakan ne yayin gabatar da wata mukala mai taken yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da ci gaban sauyin yanayi a makarantar bunƙasa harkokin kasuwanci a jihar Lagos. Edun ya ce gwamnatin tarayya na ɗauke da kaso 50 cikin ɗari na ma'aikatu da hukumomi da ke samar da kuɗaɗen shiga tun a watan Janairun shekarar 2024. Idan za a iya tunawa, a watan Disamba shekarar 2023 ne gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa ta buƙaci ɗaukacin ma'aikatu da su dinga samar da kaso 100 na kuɗaɗen shiga asusunsu. Naira ta ƙara samun tagomashi a ranar Litinin a kasuwar canjin, inda masu gudanar da harkokin canjin suka cinikayyar naira kan naira 1,100 a kan kowace dala. 'Yan kasuwar sun sanya farashin dala a kan naira 1,070, inda aka tabbatar da cewa a bayan fage sun siyar da ita a kan naira 1,100, yayin da suka ci ribar naira 30. Adadin ya nuna darajar da naira ta samu ya ƙaru da naira 50. Rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan. Fatima Yunusa Musa a labaran Rahama.
Da rahotannin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da jadawalin jarrabawar ɗaukar aikin 'yan sanda da ƙwararru a fannoni daban-daban a jihar Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Mansur Hassan ne ya bayyana cewa an shirya gudanar da jarrabawa da tantance lafiyar masu neman shiga aikin ɗan sanda daga ranar 16 zuwa 30 ga Afrilu a kwalejin 'yan sanda ta Kaduna. Ya ce duk masu neman aikin su taho da farar riga da guntun wando da takalmi sau ciki. An kuma bayyana cewa duk mai neman aiki ya taho da takardar gayyata da hukumar ta tura da katin shaidar ɗan ƙasa da kuma shaidar gwajin lafiya daga wurin ƙwararrun likita. Rundunar ta bayyana cewa masu buƙatar ƙarin bayani za su iya shiga shafinsu na intanet. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya bayyana cewa sanarwar ta ce yana daga muhimmanci a sani cewa waɗanda aka gayyata masu ƙwarewa ta musamman za su yi gwajin abin da suka ƙware aiki ne maimakon rubutacciyar jarabawa. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimako na kusan dala biliyan 3 domin samar da kayan agaji ga al'ummar Falasɗinawa a Gaza da yankin Gaɓar Yamma da Isra'ila ta mamaye. Shugaban hukumar jin ƙai ta majalisar wadda ke kula da yankunan Falasɗinawa ya ce za a yi amfani da kashi 90 cikin ɗari na kuɗin a Gaza, yayin da ma'aikatan agaji ke ta faman kare faɗuwar yankin cikin yanayi na yunwa, musamman ma a yankin arewaci. Ya ce yayin da ake shigar da ƙarin manyan motoci maƙare da kayan abinci zuwa yankin, ya zama wajibi a sake gyara cibiyoyin samar da ruwa da na kula da lafiya da aka lalata sakamakon yaƙi da Isra'ila. Tun farko ofishin kula da haƙƙin bil'adama na MDD ya ce Isra'ila ta ci gaba da ƙaƙaba abin da ta kira takunkumai ba bisa ƙa'ida ba kan rarraba kayan jinƙai a Gaza, wani abu da gwamnatin Isra'ila ta musanta. Mamakon ruwan sama ta haddasa ambaliya a wurare da dama a Kenya, ciki har da Nairobi, babban birnin ƙasar. Aƙalla mutum 11 ne suka rasa ransu, yayin da wasu fiye da 17,000 kuma suka rasa muhallinsu. Daminar bana wadda ta sauka a tsakiyar watan Maris ta lalata gidaje da kuma gonaki da dama. Waɗanda ambaliyar ta shafa sun buƙaci gwamnati da ta taimaka musu yayin da suke fuskantar barazanar yunwa da kuma kamuwa da cututtuka. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Kenya na taimakawa waɗanda ambaliyar ta tursasawa barin muhallinsu.
Birtaniya da Canada sun ƙaƙaba takunkumi kan 'yan kasuwa da mutanen da ke da alaƙa da tallafawa Sudan, kamar yadda gidan rediyon Tamajiz da ke Amsterdam ya rawaito. Birtaniya ta sanya takunkumi kan bankin Al-Khaleej, wanda ake zargin ya bada kuɗaɗe don ayyukan dakarun RSF, da kuma Al-Fakir Advanced Work, wani kamfani da dakarun ke amfani da shi wajen fitar da zinare. Har ila yau ta ƙaƙaba takunkumi kan kamfanin haƙar ma'adanai na Red Rock, wanda ke bada kuɗaɗe ga sojojin Sudan. An sanya irin waɗannan takunkumi kan kamfanoni shida a watan Yulin bara. Kanada kuma ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan mataimakin kwamandan RSF Abdurrahim Hamdan Dagalo da kuma tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Ali Karti, wanda ke jagorantar RSF masu iƙirarin jihadi da ake zargi da cigaba da yaƙin Sudan. Haka kuma ta sanya takunkumi ga kamfanoni huɗu da ake zargi da tallafawa RSF da sojoji. A halin da ake ciki, a ranar Litinin ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasarsa da ƙawayenta sun yi alƙawarin bayar da sama da euro biliyan 2 don taimakawa wajen rage matsalar jin ƙai a Sudan. Ƙasa da mako ɗaya bayan da Mozambique ta gamu da haɗarin ruwa mafi muni, ƙasar ta sake fuskantar wani haɗarin jirgin ruwa da ya hallaka mutane da dama. Wani iyali na mutum 12 suna cikin kwale-kwale a lardin Kayya lokacin da jirgin su ya nutse. Takwas daga cikinsu sun mutu, sai biyu da har yanzu ba a san inda suke ba. Akasarin wanda suka mutu yara ne, kamar yadda rahotanni daga AFP suka bayyana. Suna kan hanyar zuwa wani tsibiri da ke kusa ne domin shaƙatawa. Biyu daga cikin fasinjojin sun tsira da ransu. An dakatar da aikin ceto saboda rashin kyawun yanayi, amma ana ci gaba da kai agaji tun safiyar jiya Talata, kamar yadda jami'i a lardin Kayya Nobre dos Santos ya ce. Hatsarin ya faru ne ranar Litinin a kogin Zambezi, in ji kafar yaɗa labaran ƙasar. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye, har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.
A Laraban na hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za su samu a ma'aunin Celsius 43. Kaduna garin gwamna rana za su samu a ma'aunin Celsius 39. Katsinan Dikko rana za su samu a ma'aunin Celsius 35. Babban birnin tarayya Abuja rana za su samu a ma'aunin Celsius 40. Ina da ke jihar Niger rana za su samu a ma'aunin Celsius 35. Yola da ke jihar Adamawa rana za su samu a ma'aunin Celsius 40. Gombe da yardar Allah rana za su samu a ma'aunin Celsius 39. Ibadan da ke jihar Oyo yanayin lilimi za su samu a ma'aunin Celsius 23. Lagos wato Eko yardar Allah yanayin rana za su samu a ma'aunin Celsius 19. Fatakwal da ke jihar Rivers rana za su samu a ma'aunin Celsius 21. Maya da ke jihar Abia yanayin lilimi za su samu a ma'aunin Celsius 23. Yamai da ke jamhuriyar Nijar rana za su samu a ma'aunin Celsius 40. Mumbai da ke ƙasar India rana za su samu a ma'aunin Celsius 39. Rahoton namu zai karkare na da ƙasa mai tsarki wato Makka rana za su samu a ma'aunin Celsius 44. Mai rahoto Muhammad Lamin.
Kammala labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji akalla matasan Najeriya miliyan 1.200 ne za su kasance a rukunin farko na waɗanda za su ci gajiyar shirin lamunin ɗalibai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kun ji gwamnoni 10 daga arewa maso yamma da arewa ta tsakiya za su halarci taro a ƙasar Amurka don samun zaman lafiya a arewa. Sai da kun ji rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da jadawalin jarabawar ɗaukar aikin 'yan sanda da ƙwararru a fannoni daban-daban a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare kun ji Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimako ga Falasɗinawa a Gaza. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma, musamman editan da ya tace labaran Tukur S Tukur, Fatima Kabila Birnin Yakasa nake cewa na lafiya.